Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokacin da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanin su. A cikin labaran namu na yau za ku ji cewa Tinubu ya ba da umarnin a yi cikakken bincike kan harin da sojoji suka kai kan masu maulidi a Kaduna. DSS ta daƙile yunkurin kifar da gwamnatin shugaba Buhari a cewar Fani Kayode. A ɓangaren labarin ƙetare kuwa, Nijar ta soke yarjejeniyar sojan da ta kulla da Tarayyar Turai. A ɓangaren labarin wasanni kuwa, an tuhumi Manchester City da kasa tsawatar wa 'yan wasanta. Tsakanin labaran namu kenan. Domin samun cikakkun su daki-daki, sunana Ummu Kulsum Abubakar Ibrahim. Rundunar sojin ƙasa ta Najeriya ta ce ita ce ta yi kuskure kan hari kan rukunin masu maulidi a Kaduna. Tun da farko rundunar sojin saman ƙasar ta fitar da sanarwar inda ta ce ba ita kaɗai ta kai hari kansu ba, tare da jaddada cewa ba ita kaɗai ke amfani da jiragen yaƙi a arewa maso yammacin Najeriya ba. Da safiyar Litinin ne wasu daga cikin kafafen watsa labaran Najeriya suka riƙa rawaito cewa jirgin sama wanda ake zargin na sojojin saman Najeriya ne ya kai hari a Tudun Biri da ke ƙaramar hukumar Igabi ta jihar Kaduna. Lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 9 na dare a ranar Lahadi. A sanarwar da gwamnatin jihar Kaduna ta fitar ranar Litinin, ta ce rundunar soji ce ta bayyana mata yadda lamarin ya kasance a wani taron da ya samu halartar hukumomin tsaro da malaman addini da sarakuna. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ba da umarnin a yi cikakken bincike kan kisan masu taron maulidi kusan 90 da wani jirgin soja ya jefa wa bam a jihar Kaduna. Da safiyar yau Talata shugaban ƙasar ya ba da umarnin a cikin saƙon ta'aziyyar game da rasuwar mutanen da tsautsayi ya auka musu a yankin Tudun Biri, ƙaramar hukumar Igabi ta jihar Kaduna. Rundunar sojin ƙasa ta Najeriya ta ɗauki alhakin harin, wanda ta ce wani jirginta mara matuƙi ne ya kai wa fararen hular bisa kuskure a lokacin da yake aikin yaƙi da 'yan bindiga. Da yake jajantawa iyalan waɗanda abin ya shafa da kuma gwamnatin Kaduna, shugaba Tinubu ya bayyana takaicinsa kan harin da aka kai wa masu taron maulidin. Shugaban ƙasar a cikin wata sanarwa daga mai tallafa masa ta fuskar watsa labarai, Chief Ajuri Ngelale, ya jajanta wa iyalan garin, wato garin Tudun Biri, bisa wannan iftila'in. Don haka ya ba da umarnin a gudanar da cikakken bincike a kan lamarin da kuma cikakkiyar kulawa ga waɗanda suka samu raunuka a sanadiyar harin. Ya yi addu'ar rahama Allah ga mamatan, sannan ya roƙi jama'a da su kwantar da hankalinsu a yayin da hukumomi ke nazarin abin da ya faru. Kira na shugaban ƙasa na zuwa ne bayan makamancinsa da gwamna Uba Sani na jihar Kaduna ya yi na gudanar da bincike a kan lamarin domin hana wato maimaituwar haka. Gwamnan ya bayyana cewa waɗanda suka samu raunuka suna samun kulawa a asibitin koyarwa na Barau Dikko daga aljihun gwamnatin jihar. Jigo a jam'iyyar APC kuma tsohon ministan sufuri Femi Fani Kayode ya ce hukumar tsaron farin kaya wato DSS a ƙarƙashin Yusuf Magaji Bichi ta cancanci yabo. A cewarsa, a zamanin mulkin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, hukumar DSS ta daƙile wani yunƙuri na yin juyin mulki a Najeriya. Tsohon ministan, yayin bayanin ƙwazon Bichi, ya yi iƙirarin cewa shugaban DSS ɗin ya taka rawa wajen daƙile shirin wasu dakarun soji daga hamɓarar da gwamnatin Buhari domin ɗorewar dimokuraɗiyya a ƙasar. Kayode ya yi kira ga masu ƙalubalantar shugaban DSS da su kasance masu jinjinawa ƙoƙarin Bichi na yaƙi da cin hanci da rashawa da kuma 'yan ta'adda. Tsohon ministan ya bayyana hakan lokacin da yake wato kare Bichi da hukumar DSS kan zargin da wato Jackson Ude.
wani ɗan jarida yake yi wa hukumar na samun nakasu a fuskar sadarwa. Iyalan ɗaliban da aka sace a jami'ar tarayya da ke Gusau a jihar Zamfara sun gudanar da zanga-zangar lumana a gidan gwamnatin jihar, suna neman a sako 'ya'yansu ba tare da wani sharaɗi ba. Sun buƙaci gwamna Dauda Lawal da jami'an tsaro su ceto 'ya'yansu da aka yi garkuwa da su tsawon kwanaki 72 ba tare da wani abu ya same su ba. Masu zanga-zangar sun sha alwashin ci gaba da zama a gidan gwamnatin jihar Zamfara har sai an sako 'ya'yansu. Sun ce 'yan bindiga sun tuntuɓi wasu daga cikinsu kuma sun bayar da sharaɗin tattaunawa da gwamnatin jihar kafin sakin ɗaliban. A ranar 22 ga watan Satumba ne 'yan bindiga suka yi garkuwa da ɗaliban jami'ar kimanin 24 tare da wasu ma'aikata a jami'ar. Sai dai an kuɓutar da ɗalibai 13 da ma'aikatan gini uku, yayin da har yanzu ragowar suke tsare a hannun 'yan bindigar. Wata babbar kotun tarayya da ke zamanta a jihar Sokoto ta yi watsi da ƙarar tsohon gwamnan jihar Zamfara Bello Matawalle ya shigar kan mallakar wasu motoci kusan 50 da gwamnatin jihar ta ce mallakanta ne. Idan ba a manta ba, a watan Yuli na wato watan Yuli ne rundunar 'yan sandan jihar Zamfara ta kai samami gidajen tsohon gwamna Matawalle, inda suka kwashe wasu daga cikin motoci a lokacin da yake barin kujerar gwamnan jihar a ranar 29 ga watan Mayun shekarar 2023. Wata sanarwar da mai magana da yawun gwamnan jihar Zamfara Suleiman Bala Idris ya fitar a ranar Litinin ta ce rashin babbar wato reshen babbar kotun tarayya da ke Sokoto ta yi watsi da ikirarin da Matawalle ya yi na mallakar motocin gidan gwamnati. A cewar sanarwar, tsohon gwamnan da mukarrabansa sun kwashe dukkanin motocin gwamnatin jihar, ba su bar wa gwamnati mai ci komai ba. To a ɓangaren labarin ƙetare kuwa, ma'aikatar harkokin wajen Nijar ta sanar da soke ƙawancen sojin ƙasar da ƙungiyar tarayyar Turai a ranar Litinin, inda ta janye izinin da ta baiwa wato ta bayar na wani shirin ƙungiyar EU da aka kafa domin ƙarfafa jami'an tsaro. Wannan lamarin na zuwa ne a daidai lokacin da wata tawagar ƙasar Rasha ta gana da shugabannin mulkin sojin Nijar a birnin Niamey ranar Litinin, inda ƙasashen biyu suka amince da ƙulla yarjejeniyar ƙarfafa alaƙar soji tsakanin su. An ƙaddamar da shirin EUCAP Sahel Niger a shekarar 2012 domin taimakawa jami'an tsaro wajen yaƙar 'yan bindiga da sauran barazana. To a wani labarin ƙetare na daban kuwa, fadar gwamnatin Amurka ta White House ta gargaɗi majalisar ƙasar game da jinkiri wajen amincewa da kuɗaɗen tallafawa yaƙin Ukraine da cewa tamkar wani mataki ne na murƙushe Kiev a fadar wato a fagen daga. Yayin da majalisar Amurka ke ci gaba da jan kafa wajen amincewa da kunshin tallafawa Ukraine da shugaba Joe Biden ya gabatar, daraktan kasafin kuɗin wato Shalanda Young ta aika da wasiƙan gargaɗi, inda a cikinta take cewa lokaci na neman ƙurewa Amurka na biyan waɗannan buƙatu, wanda saɓaninsa haɗari ne ga tsaron ƙasar. Cikin wasikar da Young ta aika wa shugabannin majalisar dokokin Amurka, ta jaddada haɗarin da ke tattare da rashin amincewa da samun kuɗaɗen, inda ta ce tamkar baiwa sojojin Rasha damar samun nasara ce a yaƙin, kuma ci gaba da tallafawa Ukraine shine matsayin ƙoƙari na kaucewa faɗaɗa rikici a yankin. Ta ɓangaren labarin wasanni kuwa, an tuhumi Manchester City da laifin kasa tsawatar wa 'yan wasanta a wasan da ta tashi 3-3 da Tottenham a gasar Premier Ingila da suka fafata a ranar Lahadi. 'Yan wasan City sun mamaye alkalan wasan Simon Hooper, wanda ya bayar da bugun tazara daf da za a tashi a lokacin da ƙwallo ya je wajen Jack Grealish bayan da ya nufi raga. Tun farko Hooper bai busa ƙetar da aka yi wa Erling Haaland ba, amma ƙwallo na zuwa wajen ɗan wasan tawagar Ingila sai kawai ya busa usar. An baiwa City wato nan da ranar Alhamis 7 ga watan Disamba domin ta kare kanta daga tuhumar da ake yi mata. Haaland yana daga cikin 'yan wasan City da suka fi korafi a fafatawar, har ma ya caccaki alkalin wasan a dandalin sada zumunta na X. Wasan na uku kenan da City ta yi canjaras a Premier League a jere, bayan 4-4 da Chelsea da kuma 1-1 da Liverpool.
Hakan ne ya sa City ta koma ta ukun teburin babban gasar ta mola ta Ingila da maki 30 da kuma tazarar maki ɗaya tsakanin ta da Liverpool. Arsenal ce ta ɗaya akan teburin Premier da maki 33 bayan da aka kammala wasannin mako na 14. To da wannan rahoto na wasanni kuma muka zo ƙarshen labaran namu ne, amma kada ku manta, kafin mai sallama da ku, za ku iya ci gaba da bibiyan ƙayatattun shirye-shiryenmu a kafafen sada zumuntanmu da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram, YouTube da sauransu, dukkansu at Unity TV. A madadin kowa da kowa, musamman abokan aiki da suka sada da ku, sannan wanda ya rubuta labaran Bashir Musa, ne Ummu Kulsum Abubakar Ibrahim da na karanto nake cewa a ƙara sayi ni lafiya. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.